Kaɗan daga nasarori da sojojin ƙasar Nijar suka fara fuskanta, duk da matsi da suke sha daga wasu ƙasashe, sai dai kuma suna samun ƙwarin gwiwa daga mutanen da ke cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma a wasu birane kamar irin su Niamey da sauransu, inda aka dinga ganin mutane na fara nuna zanga-zangar lumana, wato domin nuna goyon bayan su ga sojojin ƙasar. Sojojin da za a iya cewa sun yi wani abin a zo a gani wanda za a iya cewa ba su kare batun bayan lokacin suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, kuma hakan ne ya ƙara masu ƙwarin gwiwa, duk da dai suna fuskantar matsi daga ƙungiyoyin su ECOWAS da sauran ƙasashe, musamman ma Faransa. Sai dai za a iya cewa tamkar wani tuggu ne Faransa ta shirya. A ganin mutane da dama dai ana ƙoƙarin wato ƙaƙaba Bazoum ɗin ne domin cimma wasu yarjejeniya da burukan ƙasar Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, labarai da sharhi da muke kawo muku na rana. Yau kuma za mu yi ƙara duba ne dangane da halin da ake ciki dangane da ƙasar Nijar. Musamman ma mutane na yaba ma sojojin Nijar ɗin duba da yadda suka jajirce kuma suka ƙi karaya akan bakansu. Domin kuwa ƙasashe da dama na matsa musu, duk da dai a gefe ɗaya a yau za a iya cewa sun samu wani ci gaba. Domin kuwa shafin Hausa wato na BBC ya ruwaito cewa ƙasashen Burkina wato da Burkina da Mali wato za su tallafawa wato ita kanta ƙasar ta Nijar. Tuni dai za a iya cewa kuma jam'iyyar PNDS tarayya wato da ta bar mulki a Nijar, wato za a iya cewa suna ganin cewa sojojin na wuce gona da iri. Ma'ana suna ganin cewa wannan juyin mulki da aka yi abu ne wanda bai kamata ba. Sannan kuma dai wato fatan da ake shine ƙasar Nijar ɗin ta dawo cikin hayyacinta kamar yadda mutane da dama ke gani, duk da takunkumai da kuma matsi na tattalin arziki da ake son wato ƙaƙaba ma Nijar ɗin a sakamakon wannan juyin mulki. Musamman ma dukan wancan abubuwa za a iya cewa ita ƙungiyar nan ta ECOWAS ita ce ta yi, wato CEDEAO. 'Yan Nijar dai da dama ba sa buƙatar wancan ƙungiya domin suna ganin babu wani alfanu da take kawo musu. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasashe irin su Najeriya wato suna cikin wato ƙasashen da suke wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya shine wato ciyaman ko kuma a ce shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kuma a wannan satin suka gudanar da taro a Abuja, kamar yadda kuka gani aka tura wakili wato shugaban ƙasar Chad domin dai sasantawa ko kuma shiga tsakani da kuma tattaunawa da manyan hafsar sojojin ƙasar ta Nijar. A ƙarshe dai ya tattauna da su kuma ya gana da wato Muhammad Bazoum karan farko. Za a iya dai har yanzu za a iya cewa waccan tattaunawa babu wata matsaya da aka samu ko kuma wani ci gaba dangane da surrender ɗin da sojojin ake so su yi su miƙa mulki. Duk da yake an ba su sati ɗaya, amma dai ana ganin cewa samun ƙarin gwiwa, haɗin kai da suke samu daga al'ummar su shi zai ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da zama akan kujerarsu. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan lamari da kuma abubuwan da ke faruwa.